Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Amin, alaikum salam.
Bokan ne ko kuma aufiddini ne masu ci da addinin ne ko kuma dai jarumin ne?
Eh to, ba ɗaya kan wabi.
To fa.
Dama dama ma dai ga ɗaya za ka iya raba ni da jarumai.
To.
Sakamakon wannan labari da ake yi, mun zo mun yi shi ne domin muna ganin cewar kamar za mu iya ba da wata gudunmawa ne akan wannan tafiyar labari na
Ɗaukaka Dole.
Suna Ɗaukaka Dole. Sakamakon yadda za ka ga iyaye suna mantawa da Allah ne mai yi.
Iyaye kawai?
Eh to, har mutanen gari sukan ɗauki haka. Suna mantawa da cewa Allah ne mai yi. Sai su shiga wani layi su rasa magun da ya kamata su je. Me kuma su tsaya su yi addu'a ko a yi sallah a gida, a sa tsakar dare a ga Allah gaba.
To malam, idan ban tare numfashinka ba, ga ka mun saba ganin ka a ko fina-finan comedy haka ko irin fina-finai na soyayya, yau kuma sai muka ganka a wannan fim mai suna Ɗaukaka Dole kuma a matsayin malam, kuma malam ɗin ma muna malam mai ci da addini kuma mushriki ko kuma ma a ce mai neman 'ya'yan mutane yana fakaicewa da addini. Lokacin da shi marubucin fim ɗin ko kuma daraktan ya baka wannan role ɗin, ya ka ji?
To a lokacin da aka bani sai da na ji shin anya zan iya fito a wannan character ɗin? Wannan character ce ba mai kyau ba. Sakamakon waɗansu ba sa iya uzurin cewar wannan fim ne. To gaskiya yana mai jan hankalin duk wanda yake makallaci ne shi ko kuma mai sauraron abu ya dinga gane cewa wannan shiri ne ba gaske ba. Don wani lokacin sai ka gama abu ka je wuce haka cikin unguwa sai wani ya ma kallon wannan haka. Wanda kuma a zahiri ba haka bane.
To dama Ok, to dama ka taɓa irin wannan taka irin wannan role ɗin ne ko kuma wannan shine na farko?
Ko kusa da haka ban taɓa taka role irin wannan ba. Sakamakon ni ba wani jima ne ina sabgar ba, ban sani ba ko zuwa gaba Allah zai kawo wani abun ma da yafi wannan ɗin. Mu dai muna sa a ranmu cewar wannan mun san sana'a ce kuma sannan shiri ne ba gaske ba ne. Don abin da yafi wannan ma za mu iya yi, ba mu da matsala da haka.
To malam, amma ba mu san sunanka na asali ba.
Eh to, ni suna na asali ba suna ba ne ɓoye. Duk inda ka gani za ka iya kira na da suna Aliyu Sani ko kuma ka ce min Alin Mabuga, duk sunana ne.
To muna godiya sosai da sosai.
Shi wannan mabuga ɗin a ina ya samu asali?
Eh to, ita Alin Mabuga sakamakon sana'a ce ta harkar rini da buga shadda da sauransu. A nan sunan ya taso tun halin ƙuruciya kuma har zuwa yanzu ake gaya mana shi.
To Malam Alan Mabuga, muna godiya sosai.
Amma kamar wani lokaci da na ji an ce ana so a ɗan yi wata misali.
Na'am.
Idan an ce suna linzami, akan yi iya ƙoƙari wajen faɗan inkiyar sunan mutum. To amma wani lokaci saboda wani yanayi, me yasa Malam Ali baya so a kira shi da wannan mabuga ɗin?
Ai in dai Aliyun ne, bai taɓa jin cewar baya so a kira shi da Alin Mabuga ba. Sakamakon suna ne wanda ya yi dilali da abu na alkhairi ba wai na tsiya ba.
To masha Allah.
Da abu na tsiya ne ba zan so a ce ma Alin Mabuga ba. Sana'a ce ta harkar buga shadda da rini.
Gaskiya. To alhamdulillah.
To muna godiya, Alan Mabuga.